Da suka ɓace mulki, amma 'yan moma an ce da wa'ancan mahukunta da suka shuɗe, dangantaka ba ta da kyau tsakanin Mali da Burkina, da mu da su har da Burkina, shi ana musu shigi. To yau ga su gaba ɗaya sun ce za su kawo ziyara ne a Niger, kuma wannan ziyara sun kawo ta lokacin da suka kafa ƙungiya ta su ta AES.
A tamu da ba tasu ba.
To tamu gaba ɗaya. To yanzu zancen da zani da ku shine kawai abin da nake so in ji shine yaya ku kuke fassara wannan abu yanzu, wannan ziyara. Bismillah.
A'a, yanzu wannan zancen da kake yi, na farko dai ya kamata kai da kanka ka ba da kanka amsa. Kai ana aka gani menene yake iya sa mutane su haɗu, su gamu, su yi mai juna ziyara, su tunkari ƙasa guda tasu wadda suke tare, wadda yau take cikin babban lokaci na al'ada da muke yi kuma na dangantaka na zumunci da ya shahi kokowa da ake yi a cikin ƙasanmu, kuma daidai cikin gari mai albarka mai tsalki, garin Agadez. To kenan in suka ce za su zowa cikin wannan ƙasan a cikin wannan lokacin, daidai gwargwadon kuma mu a namu ɓangare a matsayinmu na ƙungiyoyin farar hula muna da niyyar dakatar da wannan zaman durshi wanda muka tsara tun ranar 2 ga watan Septamba, na ganin cewa sai in ba a ɗage shi, sai in mun shaida dakarun Faransa sun ɗauke kayansu sun bar ƙasar nan gaba ɗaya, kamar yadda al'ummarmu gaba ɗaya ta Nijar ta yarda ta ba da haɗin kai, ta kawo goyon baya ga majalisar ceton ƙasa na sozawa da suka ɗauki iko a cikin wannan ƙasar tun ranar 26 ga watan Juli da ya wuce. To kenan ana ka gani in an ce yau mu da shekaran jiya zamanin wancan gwamnatin da ya shuɗe muna sun sa mu cikin rudani har ya kai muna da matsala tsakaninmu da ƙasar Mali, da gwamnatin Mali, da ƙasar Burkina, da gwamnatin Burkina, har ya kai waton gwamnatinmu na Niger, duk inda Mali suna kokowa kare kansu, suna kokowa biyan bukatunsu, sai a wayi gari kawai a ce ai ga gwamnatin Niger yana kushe su, yana kamar dariya abin da suke, ko yana kawo suka bisa ga irin tsare-tsaren da suka shirya a can kasashensu. Alhali ko ƙasa ce, ƙasashe ne wanda tun yau shekara 1970, cewa da yau shekara kenan 53, da Niger da waɗannan ƙasashe muka sa hannu ga wata ƙungiya wadda aka ce ma Autorité de Liptako Gourma, wadda ta gama mu tsakanin Niger da Mali da Burkina. Da ana cewa Haute Volta da Mali da Niger, yanzu da Haute Volta ta koma Burkina, kenan sai ya koma Burkina, Niger da Mali.
President, yanzu yana nihin wannan barakar da kai zance kamar an ɗimke ta daga yanzu?
Yo, ai muna tsammanin wannan kuma yana baya gare mu. Wannan kuma ai yanzu tun da Allah da ikon shi yasa lokacin da an ka samu hango matsalolin da aka fuskanta da yasa sozawa suka ba da kansu, suka ɗauki niyyar taimakon ƙasa, ceton ƙasa, domin su dakatar da tahiya anamimiyar tahiyar da ake da zaluncin da ake yi ƙarƙashin bayan fage zuwa ga al'ummar ƙasarmu, da ake sun ka yarda suka ba da kai domin dakarun Faransa su zo su danne mu ba tare da suna taimaka muna ba. Abinda suke faɗi ba haka ba suke, suna nan saboda wata manufa da Allah da ikon shi yasa muka samu shaidu a ƙasar Mali shekara 8 ba su kawo abin alheri ba. Kenan a yau ɗin nan mun shiga cikin wani yanayi wanda ake ce ma Alliance des États du Sahel. Kenan Alliance des États du Sahel ɗin nan waton tsari ne, haɗuwa ce, dangantaka ce, haɗin gwiwa ne, haɗin kai ne na tsakanin waɗannan ƙasashe uku, tsakanin Mali da Burkina da Niger, daidai bisa kan wannan tukunya, ko in ce wannan murhu na wannan Autorité de Liptako Gourma, wadda take da asali kamar lokacin da ne kwatanta maka a cikin tarihi shekarar da an ka yi ta.
To kenan a yau ɗin nan, a cikin wanga lokaci da muke, gwamnatin Niger da ya karɓi shugaban gwamnatin Mali da shugaban gwamnatin Burkina su haɗu su zo nan Niger, su kawo kamar harko ne kenan a gani shugabanni na waɗannan ƙasashe uku na cikin IOS sun haɗu wuri guda, lokaci guda, cikin ƙasa guda a yanzu nan. Kenan ka gani, daga nan mun sa ran cewa abin zai ƙara ba mu dama mu yi kwantan tahiyar tamu za ta haɓaka. Burin na
Wannan yana nihin a ranar 10, alo?
Na'am, ina shinka.
Ranar 10 ga watan na.